Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 22.
Hannu ta saka ta shiga balla maballin abayarta, wanda maballin yake reras daga sama har ƙasar rigar. Bai ce komai ba, yana ta binta da kallon rashin fahimta, ganin tana ta zubar da hawaye. Kafin ta balle maballin sai da ta kama abin ta jijjiga, sai kuwa gashi ya tashi. Da haka sai ta balle maballin tare da yaya rigar. Mugun gaman da ya Abdul ya da idanuwansa sai da ya ja da baya. Ganin abu yana harbin iska, akalla yayi nasa so bakwai. Idan a cikin tashin hankali ta juya baya tare da ɗora hannu a kanta. Dan ta tabbatar ta shiga tara ba ma uku ba yau. Dan ta san dole ne za a yi zargin ta. Husna, wannan fa, ya faɗa yana ƙara ja da baya tare da dafe ƙirji hannu bibbiyu. Sai zaro ido yake, gaba ɗaya gama tsorata. Ba al'ada nake yi ba, tun ihun da ka ji na yi a ban ɗaki ran da na zo gidan nan washe gari, ka bi na ce maka kyankyaso ne, to wallahi wannan abin na gani a jikina. Sannan kuma ni ban ganawa ba, nawa shi ya fara ɓacewa, kuma na fito daga fatina lafiya lau. Ta faɗa tana ta kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana kallon ta. Maɓallin rigar ta ɓalle sannan ta ce, bari na nuna maka babban abin da zai tsallake tunaninka. Wannan bidiyon zai tabbatar maka da amsar tambayoyinka. Ta faɗa tana kunna bidiyon ta shiga nuna masa. Ganin bidiyon ya kiɗima shi, idanu yake zarowa. Hidaya ta riga ta ba su baya sai ta juyo, ganin wani irin jijjibin tashin hankali ne a wayar. Tana juya ta saka idanuwanta akan sikirin ɗin wayar Husna. Abin da ta gani ne ya saka ta tashin hankali da ruɗani. Kawai sai yanke jiki ta yi ta faɗi sumammiya. A ɓangaren Maryamu kuwa, tun daga nesa ta hango su take ta kallon su. Sai suka zame mata tamkar wasu taurari masu haske. Wato mama da kuma matar da suke tahowa da ita. Kallon ta Maryamu take yi sosai, ta ma kasa ɗauke idanuwanta daga kallon matar. Haka kawai sai ta ji ƙaunar matar tana ratsa jini da jijiyar jikinta. Tamkar dai ba ta fara tozali da ita ba. Wata irin nutsuwa take ji tana saukar mata da take ta kallon matar. To shikenan, sai ki zo da wuri domin a gama aikin da wuri. Maryama ta ji sautin muryar matar ya doki kunnuwanta. Idan har ba ƙarya kunnuwanta suka yi mata ba, sai ta ji muryar matar tana shige da tata muryar. Ta za ta iya cewa ma ba ma shige ba ne, tamkar ita sai magana haka take ji. To insha Allah Hajiya zan zo kuwa. Mama ta faɗa cikin girmamawa. Daga inda suka tsaya suke maganar, matar da mama ta kira da Hajiya ta juya ta koma cikin gidan. Wata nauyayya ajiyar zuciya Maryama ta sauke. Tana ta mamakin nutsuwar ta ji tana saukar mata daga yin tozali da matar, abin yana ta bata mamaki. Maryama, zo mu wuce, na samu mukullin. To mama, Maryama ta bata amsa suka tafi. Mai gadin yana ta musu mu kwana lafiya suka wuce. Mama ta ce, ni ban sanya aka kika ki shiga gidan nan ba. Mama, kin san wani lokacin kawai sai na ji bana sha'awar shiga mutane. Yanayin rayuwar da na taso ya koya min yin nesa da jama'a saboda kyamata da suke yi. Shi yasa na saba rayuwata ni kaɗai. Ko gidan sunan nan da muka je duk sai na ji na takura na kasa sakewa. Bare kuma wannan gidan na masu kuɗi. Sai ga suna yi wa talaka wani kallo na wulaƙanci. Haka ne Maryama, amma Hajiya Fa'iza ba ta da matsala. Ba ta da wulaƙanta mutum, sai ma sanin darajar ɗan adam wallahi. Allah sarki, haka ake son mutum. Shiru ne ya biyo baya, sai kuma mama ta ƙara cewa, wa abincin sadaka ne da za a yi gobe wanda suke rabawa, shine take cewa in taho da wuri, da yake muna da 'yar dama masu yin abincin, kasancewar abincin yana da yawa. Allah sarki, sadaka maganin masifa. Maryama ta faɗa. A haka suka ƙaraso gidan, sallah suka yi suka ci abinci sannan suka shiga 'yar hira. Rayuwa kenan, wata rana sai kaga abu ya zo ya wuce tamkar ba a yi ba. Yanzu tamkar ma ban taɓa rayuwa a gidan baffa ba, haka shi ma baffan kamar bai taɓa rayuwa a duniyan nan ba. Sannan cikin nan na jikina kamar bai taɓa kasancewa a jikina ba. Tabbas komai ya farko wata rana zai yi ƙarshe. Cewa Maryama hawa yana gangaro mata daga idanuwanta. Dan a duk sanda ta tuno da baffa sai ta ji rauninta ya ƙara bayyana. Idan har bata zubar da hawaye ba, to sai ta ji kewarsa ta ƙi barin zuciyarta. Jira ta san cewa kewar baffa tabo ne har abada ba zai taɓa gushewa a wurinta ba. Haka ne Maryama, duk abin da mutum ya jure ya haƙuri a kansa to kwa zai wuce. Wucewa kwa ta har abada. Mama ta faɗa tana rarrashinta. Washe gari sai mama ta tashi da zazzaɓi. Jira ta sha magani amma sai bata ware sosai ba. Hakan yasa ta umarci Maryama da je gidan aikin ta taya su, sai ta taimaka a madadinta domin ita ba za ta iya aikin ba. To shikenan mama, amma dai zaki zauna ki huta ko? A gara dai mu je tare tunda kin ga ba shiga gidan kika taɓa yi ba. Da ta amsa mata, haka suka kama hanyar gidan Alhaji Sani. Lokacin da su zo ƙofar gida suka haɗu da wasu mata guda biyu, wasu daga cikin waɗanda aikin sadaka ne ya kawo su. Sun gaisa da mai gadi cikin mutunci suka shiga cikin gidan. Can bayan gidan suka wuce inda ake girkin sadakar. Da yake an dakatar da komai na aikin sai kowa ya kammala aikinsa. Maryama ganin yarinya ce sai suka bata yankan salad da kabeji da sauran 'yan yanke-yanke ta taya su da shi. Saboda ko tukunyar miyar ma katuwa ce. Mama kuwa sai ta shimfiɗa tabarma ta kwanta ganin zazzaɓi ya ƙara rufe ta. Hajiya Fa'iza suna tare da mai gidanta a falo suna ɗan tattaunawa kasancewar yau bai fita ba. Allah sarki rayuwa, ai na so ina da tsatso wato ya. Amma kin ga yadda Allah ya tsara, kana naka Allah na nashi. Wanda Allah ya bani ya karɓi abinsa a ranar kuma da ya bani. Gashi yanzu sanadin hatsarin nan da na yi ba zan ma ƙara haihuwa ba. Alhaji Sani ya faɗa cikin damuwa.
Gashi da son 'ya'ya kuma sai Allah bai bashi ba. Haba Alhaji, a komai Allah ne yake tsarawa. Wasu ma fa ko bari ba su taɓa yi ba bare su ga ɗansu. Kai ku har Allah ya kawo maka su duniyar. Magana ke haka ne, sai dai amma ni ina ganin wani lokacin sai ina ganin kamar ina tauye muku hakkinku, tunda za ku so ku ga jinin ku kuma. Haba Alhaji, ni daga wajena har abada baka tauye ni ba. Ina fatan ka zama mijina har a aljanna. Hajiya Fa'iza ta faɗa tana kallon cikin idonsa da kulawa. Shi ma ya tsammanin jin haka daga gare ta, dama Jidda ce a barji, don wata rana har gurin haihuwa take masa tamkar shi zai ba kansa. Ko kuma kawai ta kira shi da juya, abin yana masa ciwo. Sai dai saboda dangantaka da ke tsakanin mahaifiyar shi da tata, shi yasa baya so ko kaɗan ya gaya mata wani abu. Suna tattaunawa amma ita a ranta tana tuno yadda ta haifa a hoton idon zuciyarta. Duk da zuwa yanzu sai take jin ta fara cire da ganinta. Zuwa can sai ta ce wa Alhajin za ta je ta leƙo wajen masu aikin sadakan nan. Lokacin Maryamu ta gama yanke-yankenta tana wanke-wanke. Hajiya Fa'iza tana sanye cikin shiga ta alfarma tana ta buɗa da ƙamshi. Sanda aiki ta shiga musu suna ta gaishe ta cikin girmamawa. Subhanallahi, zazzaɓi? Hajiya Fa'iza ta tambayi mama da take kwance a inuwa. Wallahi na sha magani ma kafin na fito amma sai ya ƙara rufe ni. Amma ai komai ɗan lafiya ne, da kika baki da lafiya sai ki zauna a gida ki huta. Eh, ai ni da Maryamu muka zo, ita ce take aikin a madadina. Dago idanu Hajiya Fa'iza ta yi ta shiga karewa mutanen wurin kallo, amma duka bata ga bakuwar fuska a cikin su ba. Ita kuma kawai sai tana so ta ga wannan Maryamar. Musamman yadda mama take bata labarin ta cewa iyayenta sun rasu kuma tana da hankali da sanin ya kamata. Ina take? Tana can tana wanke-wanke, yanzu ta gama yankan salad. Ayya, ta faɗa tana faɗin bari ta koma ciki. Tana sanar da ma'aikatan cewa a jujjuya komai a manyan kuloli wanda za a fita da su. Sauran kuma wanda za a raba almajirai a bashi a tukunya kamar yadda aka saba yi. Da yamma lokacin an gama komai, Maryam bayan ta yi sallar la'asar lokacin mama tana ta bacci. Tuwal ɗin da ake goge kwanuka in aka wanke su take wankewa tana shanyawa. Hajiya Fa'iza ta zagayo. Tunda ta nufo wurin gabanta yake ta faɗuwa sosai. Amma bata kawo komai ba, dama wurin mama za ta je ta bata magani kuma ta duba jikinta. A ɓangaren Maryamu ma hakan ce ta faru, domin kamar wadda aka buga wa guduma haka da kirjinta ya buga. Hajiya Fa'iza tana zuwa sai ta zauna akan tabarmar da mama take zaune. Duk sai maman ta ji wani iri, duk da ita Hajiya babu ruwanta dama ba ta da girman kai. Amma ita mama a ganin ta na talaka sai take jin nauyin zama wuri ɗaya da ita. Ya jikin naki? Da sauƙi sosai, ga har ina cin abinci, so nake in na gama sai mu rarrafa gida. Allah ya sauwaƙe. Idan kun tashi tafiya ki min magana sai na sa direba ya miƙa ku gida. Amin ya rabbi, to na gode da karamci, Ubangiji ya baki masu miki. Murmushin ƙarfin hali Hajiya ta tare da faɗin amin. Kamar an ce Hajiya Fa'iza ta ɗaga kanta sai ta sauke su akan Maryama, wacce fuskarta take kallon can gefe tana ƙoƙarin shanye tawul ɗin da ta wanke. Akan tusar jakin nan ta fatar kunnen Maryama ta sauke idanuwanta. Gabanta ne ya buga tana ƙara kallon kunnen sosai. A take jikinta ya fara karkarwa don tuna ƙwaƙwalwarta ta fara hasko mata ran ta fara haihuwar jaririyar da ganin wannan baƙin abin a kunnenta. Gaba ɗaya ba ta gane abin da maman take faɗa don hankalinta gaba ɗaya tashi akan Maryama. Ba ta ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da Maryama ta juyo fuskarta sosai. Kamannin Maryama da mahaifinta tamkar an tsaga kara. Shine abin da Hajiya ta gani, wanda hakan ya ƙara tsorata ta ya sa mata kokonto. Tana ta tunanin ko dai mafarki take ba a zahiri ba. Mutuwar zaune ta jingina kanta da bango domin ba ta jin ƙafafuwanta suna da ƙarfin da za su iya riƙe ta idan ta tashi. Mama na gama, Maryama ta faɗa lokacin ta ƙaraso wajen hannunta riƙe da ƙaramin bokiti. Sautin muryarta da ya shiga kunnen Hajiya sai da ya kusan dakatar da gudun numfashinta. Maryama kuma ganin mace ce 'yar gayo mai shigar alfarma kusa da mama, cikin girmamawa sai ta ɗan risina ta ce, "Ina wuni?" Ta gaishe ta tana kalle da matar gaba ɗaya ta birkice. "Lafiya kuwa Hajiya?" Mama ta faɗa ganin gaba ɗaya Hajiya ta fita daga hayyacinta. Sai karkarwa jikinta yake yi, sannan idanuwanta suna kan Maryama. Bar samu zarafin amsawa mama ba, illa iyaka ta mai da kallonta kan kafafun Maryama. Tana so ta tabbatar da shaidar ta ƙarshe. Tana ganin babban yatsan Maryama a haɗe da na kusa da shi. Hannu biyu ta sanya ta dafa bango ta miƙe tsaye. Maryama kuwa sai kallon take ganin ko amsa mata gaisuwar ta bata yi ba. Da yake sauran mutanen suna zaune suna ta cin abinci duk ba san abin da yake faruwa ba. Da ta miƙe tsaye babu zato sai suka ga ta nufi faɗin mai gidanta tana ta faman haki. Alhaji, Alhaji! Mama da Maryama katsaye suka yi domin babu abin da suka fahimta. Maryama ce ta ce, "Mama, wace ce wannan ɗin?" Hajiya Fa'iza ce, "Kin ga maganin ta kama mata bashi a nan. Duk da ban san me tada mata hankali ba, amma kuma na ga ke take ta kallo." "Ni kuma mama?" Maryama ta tambaya tana nuna kanta. "Kamar dai haka na gani." Maryama ta ce, "To ko dai wani abin take kallo." Alhaji Sani yana zaune a falonsa a riƙe da remote sai canza channel. Ya fara jiyo muryar Hajiya tana tarka masa kira. Mamaki yayi domin ya ji kiran tamkar babu lafiya a tare da ita. Kafin ya gama tantancewa sai gani ya ta faɗo masa a kiɗime tana ta haki da gudun da ta yi. "Zo mu je Alhaji," ta faɗa tana masa nuni da waje da hannunta. Tsaye ya miƙe tare da saka hannu biyu ya dafa ƙafafuwanta yana cewa, "Ki nutsu mana, menene?" Bata bashi amsa ba sai ta kama hannayensa tana ta ja.
Domin bakinta ya kasa furta komai, bare ta saka ran zai bata damar yi masa bayani. Biyo bayan ta tana ta jan hannayensa, don ko takalmi ya lura ma babu a kafarta, har gwara shi ma ya yi ƙarfin halin sakawa. Tun kafin su ƙarasa wajen take ta masa nuni da hannu tana cewa, "Ita ce wallahi ƴata, ita ce." Haka kawai take ta faman faɗa. Idanu ya kankance, gabansa yana ta faɗuwa. Garin mai kama da shi sak tamkar an tsaga kara, don bai taɓa haihuwa ba bare a ce jininsa ce. Mama kuwa duk da zazzaɓin da yake jikinta tun ta ji ta watsake, jin wani babban lamari ya kutso kai. Tsaye ta miƙe tana kafa idanuwanta akan Alhaji, sannan ta ƙara kallon Maryama. Tunda ta san gaba ɗaya labarin Maryama, sai ta fara tunanin ƙamshin gaskiyar maganar Hajiya Fa'iza. Tun daga kamannin nan sak. In ban da girma ma ya fara kama Alhajin, da a lokacin yana matashi ne, idan Maryama za ta saka kayan maza babu wanda zai ce ba shi ba ne, saboda tsananin kamannin da suke yi. Maryama kuwa jikinta ne ya ɗaukar karwa, kawai sai ta fashe da kuka tare da yin sauri ta koma bayan mama. Ta kifa fuskarta a bayan mama tana ta kuka mai sauti. Abu ne sabo, abu ne kuma bako da ba taɓa ji ba. Idan ba baffa ba da goggo, duk duniya ba taɓa samun haka ba. Ganin take ma kawai shashi faɗi ne ko kuma mafarki take yi. Alhaji ma jikinsa ya hau kyarma ya ce, "Ina aka samu wannan yarinyar? Haba Hajiya, ki nutsi ki dawo hayyacinki." Ya faɗa na riƙe ta ganin ta ruɗe. Hajiya Jidda wacce ta fito sanye da atamfa mai golden da ɗan takalminta mai tudu. Mayafinta yana yafa a gefen kafaɗarta, a hankali take sakowa daga benen cikin takun isa da ƙasaita, irin na waɗanda suke zaune a cikin daular nan. Hayaniyar ta fara jiyowa ne shine abin da ya sa ta mai da hankali kansu. Ko da ta fito, maimakon ta nufi parking space ta shiga motar ta kamar ta fito da niyyar hakan, amma sai ta fasa. A hankali ta fara takowa don zuwa ganin kwakwaf. Tana tsinkaya muryar kishiyar ta Hajiya Fa'iza tana ta kuka. Tana fatan Alhaji ne dan karawa Hajiya saki uku domin ta tsani wannan kishiyar tata. Wallahi ta ce ta ciki na. Gaban Hajiya Jidda ne ya ba da wani sauti daram. Jin wani furuci da za ta yi wa lakabi da bakin sautin furuci. Sai ta kasa karasawa daga inda take, ganin ga baki ɗaya matan da suke aikin abinci an haɗa na ta hayya hayya. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Amma dai wannan batun ta fi tunanin ƙarya ce kawai. Domin ta san Khadijo ba za ta munafurta ta ba. Domin ta ce ta jefar da yar a ruwa sai ta ga ta nutse. To wace ce ake magana kuma? Wace ya ake magana a kai? Sai dai idan ko fitalwa ce ta dawo ko kuma mai kama da ita. Dan ta san babu yanda za a ce yar Hajiya Fa'iza ce. To ita ma Hajiya Fa'izan da tun a lokacin ta haifi yarinyar aka raba ta da ita a wannan tsawon shekarun, har za ta iya gane yar tata? Wataƙila ma ko taɓin hankali ta samu. Wallahi wannan ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, 'yata ce. Fuska Maryama ta ɗago ta sauke akan Hajiya Fa'iza da Alhaji. Jikinta ne fara karkarwa ganin hoton fuskar ta kwance a fuskar Alhaji. Alhaji kuwa da sauri ya karasa wajen yana rayawa a ransa. Wannan ko yar waye, tabbas sai an masa lamuni ya riƙe ta a hannunsa ko da na tsawon wata ɗaya ne. Domin ya dinga ganinta yana jin daɗi, ya dinga rayawa a ransa kamar yarsa ce. Ji da dama an ce a duniya kowa yana da mai irin kamar sa. Alhaji, ‘yata ce da na haifa, tana tusa jaki a kunnenta, sannan yatsunta na ƙafa guda biyu a haɗe suke. Kuma ina haifarta na saka mata zobe mai kira abarba da zane a jikinsa daga sama. Gaban Maryama ne ya buga jin farcin matar. Amma daga jini ya balle mini, nurse ta kira ka, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai asibiti na ga wata gawa daban wata ba ‘yata ba. Tun daga wannan ranar nake ta so in buɗe baki in gaya ko da mutum ɗaya ne ko zan samu sassauci a raina. Amma baki na haƙi buɗuwa. A haka na rayu kullum cikin tararradi. Ta faɗa tana rushewa da kuka. Maryamu kuwa jikinta sai ya ci gaba da karkarwa. Dama ina da gatan uwa da uba, to amma waye ya raba ni da iyayena? Ta ji ba kanta tambayar a cikin zuciyarta. Wallahi yarinyar nan labarinta abin al'ajabi ne. Ta rayu a cikin kunci da tsangwama da gori har da zinɗe. Amma a haka ta rayu, a ƙarshe mariƙinta ya zo ya rasu. Ta silar cikin da aka ce tana ɗauke da shi, alhalin ba ta da aure. Sai a ranar da Allah ya haɗa ni da ita ne na sada ta da malami, ya mata addu'a ya fitar da abin. Ashe kwaɗo ne watansa 9 a cikinta. Mama ta faɗa tana kwashe labarin Maryama tana faɗa musu tare da fashewa da kuka. Da gudu Hajiya Fa'iza ta wajen Maryama ta rungume ta a ƙirjinta. Da yanzu yawan shekarun da aka faɗa yayi daidai da shekarun da ta rasa yarta. Hajiya Jidda kuwa gumi ne gaba ɗaya jiƙata, tana ta karkarwa, ta rasa wace irin bakar rana ce wannan. Zoben yana wajena, baffana ne ya bani da kayan da aka saka mini har da zan da aka rufe ni da shi. Maryama da ke rungume da Hajiya Fa'iza ta faɗa tana kuka ita ma. Kaya har da zani? Yadda ko cibiya ba a yanke mata ba? Ya aka yi har aka saka mata kaya har da zani? Waye saka mata kaya? Hajiya Fa'iza ta faɗa a cikin zuciyarta. Lalle Khadija ta munafurce ni. Tabbas yarinyar nan ita ce. Ga kamannin nan sak. Wato kayan da na bata na ce ta sa wa jaririya saboda ɓadda kama kar jami'an tsaro su kama ta. Su gane sabuwar haihuwa ce, shine ashe bata aiwatar da komai ba akan jaririyar. Hajjaji da ta faɗa a cikin zuciyarta. Sai karkarwa kafafunta suke, idanuwan ta ɗaga ta ƙara wa tafkekin gidan nan kallo mai kama da gari guda. Tana tuno irin dukiyar da Alhaji Sani yake da ita da kadarori da kamfanoni, amma a cewa ita ba ta da ɗa, kuma a ce ‘yar ta murƙushe idan kar ta ci gadon Alhajin ashe tana raye. Alhamdulillahi, Alhaji ya faɗa yana ƙara sa runguwar Maryama da Hajiya. Yana jin wani irin farin ciki na shigar shi, Irin farin cikin da bai taɓa zaton kasancewa a cikinsa ba. Wani baƙin ciki ne tun karowa Hajiya Jidda a makoshinta, da sauri ba tare da wani ya lura da ita ba ta juya baya. Mota ta shiga, mai gadi ya buɗe mata gate ta harba motar titi. Allah ne kaɗai kai ta gidan Khadija lafiya. Kafin ta fito daga motar sai ta sauke idanuwanta akan ɗan madaidaicin gidan ta mallaka wa Khadijo duk akan kashe jaririyar har da maƙudan kuɗi. Amma a ce babu biyan buƙata? Zuciyar tana suya haka ta fito daga motar ta shiga bubbugawa da ƙarfi. Khadija ana wa ƙofar bugun 'yan farauta yasa ta zo bakin ƙofar ta ce, "Waye zai balla min ƙofa kamar tare da shi muka haɗa kuɗi muka siya? Dalla malama buɗe min banza munafuka." Khadija ta ji muryar Hajiya Jidda tana faɗa, dan ita ba za ta kasa shaida muryarta ba. Buɗewa ko ta yi. Baƙa ce kakkaura za ta shekaru 40. Ta ɗaura ɗan kwalin nan na ture ka gatsiya. Kana ganin ta ka gogaggiyar 'yar duniya. To fa, wa ya taɓo mana ke hajiyar mu, Hajiya Jidda ta Alhaji Sani ma. Dakata Khadijo, Hajiya ta ce tana tura ƙofar da Khadijan ta buɗe mata, har tana neman bangaje Khadijan ta ce, "Khadija ashe ke maƙaryaciya ce munafuka, ke kamun gawa jarira ashe da na baki kwangila kashe ta baki kashe ta ba?" Wani kallon ɗaya saura kwata Khadija sai mata ce, "Ni fa bana son tone-tone. Abu na shekara da shekaru, yarinyar da babu labarin ta wataƙila ma kare yayi kalaci da ita. Kin san hatsarin da na shiga? To faɗa miki ne ban yi ba, amma jami'an tsaro ne suka bi bayan motar tawa. Ganin asiri na zai tonu sai na ajiye ta kawai a dokar daji. Dan ba ni da nutsuwar aiwatar da kisan kai. Kuma ko a ruwa na saka ta za su iya kama ni, domin ba na tabbacin za ta iya nutsewa a lokacin. Ai kin cuce ni wallahi, ga yarinyar can ta dawo har cikin gidan ubanta. Allah ne ya kaddara haka. Ki je ki nemo miliyan 2 na da na baki, sannan ki fita min daga gida tunda baki aiki ba za ki ci banza ba." Allah ko? Ta faɗa cikin rainin hankali irin na 'yan duniyan nan na 'yan bariki. Wallahi baki isa ba, ciniki ai ba dole ba ne. Ko shekarun da na bata a gidan nan, ai na ci kuɗi har da gidan ma. Kuma wallahi kika nemi ki ɗaga min hankali ƙarar ki zan yi, dan ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Allah ya isa tsakanina da ke. Hajiya Jidda ta faɗa domin ta san zuwa wurin 'yan sanda tono asirinta ne. Gidan mahaifiyarta ta wuce ta labarta mata wannan mummunan labarin. Sosai suka shiga tashin hankali har suka fara tunanin Allah ya saka asirin su ya tono. A can gidan Alhaji Sani kuwa an riga an gama koke-koke. Alhaji da Hajiya su ne suka raka Maryama gidan mama. Ta ɗauko kayanta wanda Baffa ya bata. Hajiya tana gani ta shiga share hawayenta ganin zoben nan. Babban tashin hankalinta shine kayan jaririyar da zanin. A wata ranar Talata da yamma ta shiga duba Hajiya Jidda bata da lafiya. A ranar ta ga kayan a ajiye akan kujera tare da zanin. A lokacin tana ɗauke da tsohon cikin Maryama. Lokacin Hajiya Jiddan bata falon sai ƙarar TV. A lokacin ta ƙarewa kayan kallo, za a iya sawa mace kuma za a iya sawa namiji. Ganin ta kusa haihuwa sai kawai ta tana sha'awar kayan. Take ta kallon kayan. Jin ƙarar fitowar Hajiya Jidda sai sa ta yi saurin ɗauke kai da kallon kayan. Ko sannan ta mata bata amsa ba haka ta fito. Gabanta ne ya faɗi idan ta fara tunanin kenan da saka hannun Hajiya Jidda a batan yarta. Maryama gani take tamkar a mafarki. Wai yau ita ce da uwa kuma har da ubanta. Abin da za sai ta kwashe awanni tana ta tunanin ina ma za ta gansu ko da so ɗaya ne. Ta tambaye su me yasa suka haife ta kuma suka jefar da ita. Ashe dai babu sanin su. Ta so a ce Baffa yana raye, yaga ita ma tana da gatanta ba shegiya ba ce. Bayan magariba duk 'yan uwa da dangi sun taru a babban falon Alhaji Sani. Ya tara su ne ta hanyar kiran waya, yana sanar da su wannan da daɗin labari na bayyanar tilan 'yarsa. Kowa in ya zo ya ga abin al'ajabin ko tambaya baya yi, saboda Maryama kamar ta ɗaya da mahaifinta, ko murmushin su ma iri ɗaya ne. Magana ta ce kawai irin ta mahaifiyarta, amma hatta tafiyar ta irin ta mahaifinta ce. Mahaifiyar Alhaji Sani nan take da ta ga Maryama sai ta ƙauna yarinyar ta shiga ranta. Dan ita ma jin ɗan nata ba zai sake haihuwa ba sai ta shiga damuwa. Amma sai gashi yau Allah ya fito masa da ‘yarsa, bayan da ko Hajiya Fa'izan ba ta so. Hajiya Jidda kuwa ta kasa nutsuwa, kawai sai take ganin kamar kowa ya san ma ita ta aikata. Dan mara gaskiya an ce ko a ruwa gumi yake yi. Hajiya Jidda, ina so ki faɗa mutanen da ke wajen nan. Ya aka yi wannan kayan da zanin da na taɓa gani a falonki suka je jikin Maryama a ranar da aka jefar da ita? Cewar Hajiya Fa'iza bayan ta ɗaga kayan da zanin. Wanda kowa na wajen sai da ya mamakin jin wannan maganar. Ciki kuwa har da mama da Maryama. Alhaji kuwa baki ya wage cike da mamaki. Kowa kallon sa ya mayar wajen Hajiya Jidda da ta tashi tsaye hankalinta a tashe, duk wani rashin gaskiya ya bayyana a tare da ita. Ni kuma? Haba Hajiya Fa'iza, wannan wace irin tambaya ce? Kuma in kin taɓa ganin kayan nan a falo na tsakani da Allah ni kaɗai kamfanin suka ɗinkawa. Hajiya Jidda ta faɗa cikin rawar murya, dan ga baki ɗaya ta dubirbirce. Ba taɓa kawo wannan tambayar ba, babban abin mamakin ma ya aka yi har ta san da kayan, dan ba taɓa sanin wani ya ga kayan ba. Kuma tabbas tunda har Hajiya Fa'iza ta faɗa hakan to tabbas tana da hujja. Kowa sai shiga ƙananan maganganu, inda Hajiya mahaifiyar Alhaji Sani ga baki ɗaya ta ɗora zarginta akan Hajiya Jidda. Duk da ta kasance ‘yar ƙawarta amma ta san za ta iya yin komai. Ki saita kalamanki don babu ko kwanto a maganata. A ranar da na je ɓangaren ki domin duba ki baki da lafiya, a ranar ne kuma na gansa ajiye akan kujera.
Hajiya Fa'iza da sai taku ɗaya zuwa biyu ta watsawa Hajiya Jidda kayan a gabanta. Dai da Hajiya Jidda ta bi kayan, har wani fitsari ta ji yana cika mata mara tsabar ruɗu da tsoro. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.